Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin hisabi. Wanne mafarkin ya ga kamar ana yi masa hisabi mai sauƙi. Wannan tausasawarsa ne ga matarsa da kyawun addininta da gyara da kyautatawa. Wanda ya ga ana yi masa hisabi mai tsanani zai afka a cikin wata nadama. Idan kuwa ya yi mafarkin kamar Allah Subhanahu wa ta'ala yana yi masa hisabi kuma ya sanya aikin a kan ma'auni kuma aiki mai kyau ya rinjaya, to haƙiƙa shi yana cikin bayin Allah mai girma wanda Allah zai yi masa kyakkyawan sakamako mai yawa. Allah ne masani. Allah ya sa mu dace. Amin.